Aka yi inconclusive. Sarkin Kano bai samu zama ba, ya je Abuja fadar gwamnati ba a san nawa ba, lalle lalle a bawa Abba. Shi ne ya ci, kai ba INEC ba ne, kai ba kai ka ƙirga ba, kai ba ka je wurin zaɓe ba, ba ka san inda aka yi ba, ba ka da wakilai. Amma ya dage, da gamar ta ce a ba ruwanta. Sai abin da INEC ta yi. Yayyayi aka ƙi rushewa. Salamatu ya da kira malaman Kano, ya sa su shiga rediyo, wasu na jikinsa, wasu malamai na jikinsa, ya ce su shiga rediyo su ce mutukar ba a ba Abba ba Kano za ta kama wuta. Malamai suka yi ta wannan maganganun, aka yi kamar Kano za ta ƙone. Suka rikita Kano, shi ya rikita Kano, aka yi ta tura mutane, Kwankwaso na yi, su suna yi. Wannan abin ba a yi aiki da shi ba. Aka zo aka tabbatar da gwamna Ganduje. Maimakon ya haƙura haka, a wannan lokacin fa, dubi kotu, wallahi idan kika ga rawar da Sunusi Lamido Sunusi ya yi domin a fincike gwamna a ƙwace a ba wannan, duk wani ƙarfi da kika sani ya nuna. Allah ya ƙi yadda. Da kotun jiha, da ta Kaduna, da ta Abuja, duka ƙarfin duniya ya nuna. Ƙarshe ran da za mu tafi Supreme Court ma ranar muna Abuja. Idan nan yake cewa yana Abuja ya tafi Abuja, duk wani babba ya je ya gan shi wallahi, wanda zahiri ya fito baban gida, amma duk inda ya je sai an bugo an gaya gwamna, gashi ya zo yana roƙon a cire ka, gashi ya zo yana roƙon ka ba. Amma Salamatu ba wanda muka gani na zahiri wanda muka yadda, sai wanda muka gan shi gashi a gaban baban gida. Kuma ba zuwa, amma ana rubuta a Supreme Court ɗin. Ya je a Supreme Court ɗin nan aka zo ya ce da Abba ya zauna, an tabbatar masa cewar za a ƙwace wannan abin a ba Abba. Salamatu ya yadda, ya ce da Abba sai tsaya, Abban ya je Kaduna, ya je Abuja. Kowa ya ga hotona da Abban ma da mu da Musa Ilyas Kwankwaso. Wannan zuwa sai da daddare suka shirya komai. Idan aka sauka a Kano, za su sauko ga baki ɗayansa airport. Zai tura sarakunan, yaransa na fada da mutanen Kwankwasiya a taro su, su shiga buɗaɗɗiyar mota ɗin nan ta sarki, su ɗaga mutane hannu tun daga can har zuwa fadar gwamna, har fadar sarki. Sannan suka ce za a yi ta buga bindiga ta sarauta ba ƙaƙƙautawa saboda murna. An cire Ganduje. Duk wannan abun an gaya Ganduje duka. Amma Ganduje bai ɗau mataki ba. Aka yi Ganduje ya nasara. Salamatu, Ganduje ya nasara. Aka yi nasara a Supreme Court. Maimakon a dawo, sai kuma ya sake dawowa kan sarakunan da aka yi. Ya sake tsunduma kotu. Sai an cire wannan sarakuna. Kotu ta zo ta ce ta dakatar da su saboda an yi abin da ba daidai ba a wurin dokar tabbatar da su. Ganduje ya gani maimakon so yayi a ɗaukaka ƙara. In an ɗaukaka ƙara a yi ta yi har lokaci ya cinye. Sai Ganduje da yake ya fi shi ƙwaƙwalwa da wayo, sai Ganduje ya ce mun yarda da abin da kotu ta ce. Kura-kura aka yi a wurin dokar, to za mu gyara kurakuran. Sai aka sake mai da abin majalisa aka gyara kuskuren, aka tabbatar da sarakuna. Bai gaji ba. Ya ci gaba da ƙarar Ganduje.
Sai lokaci.
A'a, ai ko ya ci sai na ƙara miki wannan. Sai dai a ƙara mun ko minti 5 ne sai ya shiga. Salamatu, daga nan aka yi nasara da shi. Aka bar sarakuna. Aka kawo doka, aka ba wa Ganduje doka, majalisa yana da ikon tsige sarki da dasa sarki. A sa shi, a tsige sarki, a dasa sarki. Aka ba Ganduje wannan dokar ta karɓu, kuma bayan da za ka yi da ita. Amma maimakon Ganduje ya ga wannan dokar ya cire shi a ranar, duk mun ce cire shi wallahi, duka. Duk wani mai faɗa a ji a gaban gwamna mun kowa ce cire shi tunda an baka dama. Ya ce a'a. Ai ba haka ake ba, dan an baka damar yin wani abu, to kar ka yi abun kuma da zai zama azaba ga wani. A ƙyale shi sai dai in ya ƙi bin dokokin. A cikin dokar akwai in an kirawo ka taro uku baka je ba za a cire ka. Akwai in baka biyayya da gwamnati ba za a cire ka. Duka irin wannan. Amma tun da aka zo gwamna da ya tashi fa, ga sarakunan da ya naɗa, amma sai ya ce ciyaman na sarakuna sarki ne. Amma Salamatu, tun ran da aka mai da shi ciyaman na sarki bai taɓa zuwa taro ko sau ɗaya na sarakunan, an kira shi baya zuwa. Ko ɗaya ba zai je ba. Duk dokokin ne aka da shi. Doka ce idan zai fita sai ya sanar da gwamnati. Tun da aka yi wannan ya fita ya fi so 50.
Ya fi so 100 ma tsakanin Najeriya waje da cikin gida. Ba ɗaya da ya taɓa cewa a ƙyale shi, gwamna ya ƙyale shi. Sai aka tara wannan dokoki. Yanzu dan Allah jama'a, ranar da za a cire Sunusi Lamido Sunusi, ranar ya kiran 'yan majalisu ya yi mitin da wasu hannamu ba mu san me suka yi ba. A ranar an kiransa, an yi taron almajirai ranar aka ce ya zo don ya yi magana. Wallahi gwamna sai da ya leko bayan an daɗe wurin ƙarfe kusan nawa bai fito ba. Gwamna leko ce sarki ya zo, an shirya sarki wurin zaman su ba. Gwamna ya leko ya fito ya ce sarki ya zo, aka ce wallahi bai zo ba. Sai aka ce ya aiko a ga mai bai da lafiya. Gwamna ce to shi kenan. Wannan ranar ta faɗa masa. Wannan ranar ita ce ajalinsa a mulki. Nan aka sarewa maciji wuya, aka gama shi. To yanzu jama'a Kano, dan Allah, a ɗayan tambaya al'umma masu jin, dan girman Allah jama'ar Kano, yanzu ku ɗauka ku ne Ganduje.
To Alibaba, lokaci.
Wannan abubuwa yake faruwa a kan kuma kuna da wannan damar. Shin in ku ne yaya za ku yi? A ce ku ne Ganduje, wannan su in ku ne yaya za ku yi? A duk irin abubuwan da ya shuka masa. Kuma kana da damar cirewa. Salamatu, duk wanda yake ganin an zalunci Sunusi Lamido Sunusi, farko ko dai bai san magana ba. Na biyu ko kuma soyayyarsa da sarki ta huce hankali, ko akwai wata buƙatarsa a wurin sarki in yana sarki. Wannan duk wanda suka nuna wannan ba za mu ce musu ba za mu dole mu yi musu uzuri. Don haka ina roƙon al'ummar jihar Kano, ku kalli Ganduje, mutum ne mai tsananin haƙuri, mai tsananin tsoron Allah, wanda baya son ya ga ya cizguna kowane irin ɗan adam. Saboda haka ya kamata cewar a yi wa Ganduje uzuri akan wannan al'amari, Salamatu.
To alhamdulillah.
Ƙaiƙayi.
Tashar Kundin Shahara.
Da kai.